Wato assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau za mu ci gaba daga tutorial 12, inda insha Allahu rabbi za mu yi magana kan break and continue keyword. Keyword. Sai abu na biyu, insha Allahu za mu yi magana akan array. Su za mu yi magana a cikin tutorial number 12. To, shi dai keyword, in aka ce keyword a programming, ana maganar kalmomin da programming yake amfani da su. Kamar yanzu wannan public class ɗin nan, public static void ɗin nan, to a Java keyword ne. In kai amfani da su za ma su iya baka matsala. Za ma su baka matsala, ba ma za su iya baka matsala ba, za su baka matsala keyword. In dai ka ga language yana da wannan keyword ɗin, to sai dai ka haƙura ka wurin amfani da su. To kuma duk keyword yana da amfani da yake yi. Shi dai wannan breaking ɗin, kamar yadda a can switch statement kuka ga muna yin amfani da shi wurin yin breaking. To haka still now nan ma a wurin loop za mu iya yin breaking. Shi kuma continue za mu iya mu yi shi mu ci gaba da iterating ɗin, but for the certain condition da muka sanya wanda muke son mu continue daga shi, zai yi skipping ɗin shi. For instance, yanzu ina da for loop, in ce for loop for int I is equals to 0. Na ce I is less than, let's say, 10. I want to print numbers from 1 to 10. Then na ce I, na incrementing ɗin I na plus plus, sai na fita. Yauwa, to yanzu ga shi nan. Kun ga a nan ina lambobi. To sai nace for instance ina son in yi lambobin, ina son in yi printing ɗin lambobin, kun ga zan sa system dot out dot print line i's. Yanzu kaga wannan i ɗin su za a yi printing, za a mun lambobi 1 to 10. 1 to 9, ga nan 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. To for instance yanzu ina son idan ya zo, idan program ɗina ya zo kawai yana zuwa kan 5 ya tsaya yayi breaking. To zan zo in yi if statement ɗina, in ce if idan I ta yi daidai da 5, biyar. To daga nan sai na sanya break, I breaking. Kun gani? Daga nan na ce I break, a tsaya. Ma'ana na yi breaking ɗin shi daga nan. Sai for instance system.out.println, yanzu I ɗina kuma ƙasan if statement ɗina. To idan na yi printing ɗin shi, za ku ga yanzu idan ya zo biyar zai tsaya. Yauwa, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Kun gani, ga su nan yanzu bai gwada man 5 ba. Ya gwado man iya biyar, ya tsaya man lambobi biyar saboda including 0, 1, 2, 3, 4, ga lambobi nan guda biyar kun ga ya bani. To wannan kenan. So for instance shi kuma continue idan na sanya shi, shi continue shi kuma zai skipping. Ai number biyar, number 5 na ce ko if I a cikin lambobin da za a yi iterating, na ce idan I tana daidai da biyar, to continue za a ci gaba kawai, amma dai ita za a tsallake ta. Kun ga 0, 1, 2, 3, 4, kun ga ba 5 ko, sai 6, sai 7, sai 8. To haka wannan continue da break suke aiki. Zo dai dama break mun yi amfani da shi, kun gani shi kawai magana ce ta kana son ka katse code daga iterating. Shi kuma continue haka, shi ma kana son ka ci gaba da iterating, but for the certain condition wata idan ya happen, idan ya faru, za ka tsaida shi. To wannan kenan a taƙaice mun yi shi a for loop kenan. Sai abinmu na gaba insha Allahu wanda shine za muyi array. To da farko dai idan aka ce array, shi array kamar a ce container ce wadda za ka iya sanya abubuwan ka da yawa. Yanzu for instance ina son in yi variable, ina son in sanya lambobi daban daban. Price, let's say ina son in sanya price ɗin kuɗin wani abu. To amma idan na ce zan yi variable, kamar price ɗin yana da different, yana da kalolin kuɗi guda 10. Idan na ce zan dinga yin variable variable har guda 10, zai zama hash code.
Code ɗin zai yi yawa dai kuma duk yana iya biya sa kuɗi. Amma idan nayi using array, ina iya in sa musu suna ɗaya kawai in sa su a cikin container duka price ɗin guda ɗaya. Sai dai duk wanda nake buƙata kawai zan kira index ɗin shi, ma'ana index ɗin shi zan kira number. For instance, let's take an example. Yanda ake yin shi shine za ka sanya data type ɗin abin da kake so. For instance, yanzu muna son mu sanya sunaye ne muke son mu sanya. Sai na ce mu san string. Sai na sanya names string. To a nan tunda array ne, a gaban data type ɗin ko kuma gaban sunan za ka sanya wannan square bracket ɗin, ma'ana container. Kana gwada cewa container ce za ta yi container ɗin wasu abubuwa. Sai na ce musu for instance names, names equals to, to daga nan sai in fara in seta. Zan yi amfani da curly braces. Wannan curly braces ɗin shi kuma shi ke ɗaukar variable, shi ke ɗaukar items ɗin, element ɗin shi wannan array ɗin element. For instance, ina son in sanya suna, sai na sanya misali Musa. Kun gani? Na ƙara na sanya Abubakar, Abubakar. Kuna gani? Gashi nan na sanya Ibrahim. Kuma ga nan na sanya abu guda, ga nan na sanya abu guda uku a cikin container na. To yanzu duk wanda nake so, sunan da nake so a nan wurin zan yi amfani da index. For instance, ma'ana idan na ce index ina nufin value ɗin number shi da take ɗauka. Ita dai kwamfuta tana fara ƙirga daga zero ne. Shi ya sanya idan muka yi loop za ku ga ta fara daga zero. To yanzu wannan kun ga Musa shi ke da zero, shine number zero. Abubakar shine number one. Ibrahim shine number two. Yanzu idan ina son in kira wani suna daga cikinsu, nan sai dai in sa system.out.println, sai in sanya sunan container na shine names. Names ɗin wannan kuma bracket ɗin, wannan square bracket ɗin ka ga dama kana iya sanya shi nan gaban sunan, duk na the same. Duk abu ɗaya ne, ko ka sanya shi nan gaban sunan ko ka sa shi can wurin. To yanzu kun ga ina son in kira, sai na ce names, names. To yanda ake kira shine in sanya, na sanya names. Ina son in kira wani suna, sunan wani index da a can ciki ko, to sai na sanya square bracket haka, sai in sanya index ɗin, for instance zero. To bari mu gani. To kun ga bamu error. Okay, ba mu sanya wannan ba. Yauwa kun ga Musa ko mun kira number zero. Idan na sanya kuma number one zai kira min container ta Abubakar. Yauwa kun gani ko Abubakar. Haka in na sanya number three, in na sanya number three ɗina, oh number two I mean number two kun gani shine zai bani Ibrahim. Ibrahim. Amma yanzu ina sanya number three zai gwada min cewa na yi exceeding, ma'ana na wuce values ɗin da ke gare ni, babu number three a cikinsu. Error za ta yi occurring. Kun gani ko? Gashi nan exception in thread main long array index out of bounds. Kun gani? Length ɗina uku, index ɗina three babu shi. Kun gani ko? To wannan kenan a taƙaice. To ana iya canza kuma value na array ba tare da shi can an canza ba. For instance, yanzu daga nan ina son in canza sunan Abubakar. Mun san index ɗin Abubakar shine one. To ina iya cewa yanzu nan names dot zero, kuna gani? Haka sai in ce to for now yanzu ya canza equals to let's say Aisha, equals to Aisha. To kun ga yanzu na canza value of one. Yanzu nan da zan yi system.print dot system.out.println names ɗin nan na sanya one. Yanzu mamarin ya kawo man Abubakar, ba zai kawo man Abubakar ba, Aisha zai bani. Ah, okay, ya bani Abubakar. So okay, ashe zero na sanya nan wurin. To kun ga index ɗin na sanya, na sanya index ɗin Musa ko? To in na sanya one na canza variable value ɗin Abubakar yanzu. Yauwa kun ga yanzu ya koma Aisha ko? Kun gani. Yanzu kun ga ga nan ya koma Aisha. To haka yake yanzu, haka ake canza, haka ake accessing suna. Again ina iya in ƙara kiran, In ƙara canza ma wani variable ɗin suna daga cikinsu haka. For instance, ko yanzu na ƙara sanya one idan a nan gaba haka, na ce is equals to, to na ƙara canza sunanta. Yanzu let's say na maida shi Fatima, Fatima. To fa a yanzu ba Abubakar ba ne, ba Aisha ba. Last updating ɗin kamar na yi wani updating ne. To last updating da na yi na Fatima shine yanzu nan za a gani. Kun ga Fatima ne kuma ko? To wannan kenan. Haka ake accessing ɗin element a cikin, wato a cikin array. In kana son ka kira array haka za ka yi. To for instance yanzu muna son mu yi printing ɗin duka 'ya'yanmu na cikin array. Muna da Musa, muna da Abubakar, muna da Ibrahim. Muna son mu yi printing ɗinsu. Idan dukansu, idan muka ce za mu tsaya wani system.out.println haka, na ce zan sanya, in na sanya names, kun gani ko? In na sanya names ko? Haka. To ku tsaya ku ga wasu 'yan lambobi da zai bani. Kun gani ya bani wani ljava.lang.string. Kun gani ko? To wannan shi ke gwada min cewa shi yanzu nan kawai array ɗin ne gaba ɗaya, array ɗin da Javan ke nufi shi ya ɗauko ya bani. While ni kuma ba abin da nake so kenan ba, values ɗin nake so. That means yanzu values ɗin instead in dinga kiransu ɗaya bayan ɗaya in wani sa names, in sanya index ɗin 0 don ina son Musa ko index ɗin 1 don ina son Abubakar. To sai in yi amfani kawai da for loop mana. In na sanya for, na sanya integer I is equals to 0, I is less than, to a nan wurin sai in sanya names sunan array ɗina dot length, ma'ana tsawon array ɗin. Tsawon array ɗin. Kun ga tsawon array ɗin duka yana da guda uku ko? To na ce when I is less than name dot length ko? Sai na ce I plus plus, ma'ana za a dinga incrementing ɗin I ɗina. Kun gani ko? Sai yanzu sai na cewa ne, okay, dot length I is equals to 0, I is less than name dot length, I plus plus. Okay, mu je. Yanzu sai cewa ne system.out.println I. Okay, ya ce at line 8 nan wurin length mun yi ba daidai ba. Length cannot be resolved as problem. Okay, so now we need to show wannan length ɗin ba haka yake ba. Mun rubuta shi ba daidai ba. Kuma I don't think so. Okay. Dot length. Yauwa to, haka nan haka yake kun ga length ɗin. Na manta spelling ɗin. Kun ga ya bani 1 1 1 dukansu ya bani kenan haka. To yanzu kenan in muna son mu ga sunan, okay, ashe wannan sanya nan ciki ba I ba. Ta. Kun ga ya bamu 0 1 2. Me ya bamu kenan? A nan wuraren ya bamu index ɗin sunayen. Index ɗin sunayen. Kun ga ya bamu 0 1 2 kawai. To kenan muna buƙatar sai dai mu sanya names sai mu buɗe wannan ɗinmu. Madadin mu sanya index ɗin yanzu sai kawai mu sanya I ɗinmu. I ɗin ita ta dinga canza mana ita bamu sunayen. Yanzu nan nayi printing ɗin. Yau kun ga Musa, Abubakar, Ibrahim. To haka kuma zalika idan kuna ƙara sunan ne ba ruwana yanzu. As long as na ƙara sunayen, misali na sanya Amina, na sanya, na siya Asma'u haka, na dai cigaba cigaba. Kun ga na ƙara da na yi running ɗina kawai zai bani abu, zai bani su duka kawai sunayen. To kun gan su nan Musa, Abubakar, Ibrahim, Amina. Wannan kenan. To haka zalika idan kuma ina son in yi na Idan ina son in yi na nambobi shi kuma instead of in sa string sai in sa int yanzu. So for instance, yanzu ina so in yi nambobi. Kun ga sai dai in sa int, sai in sa haka in fita. For instance, price ne nake son in sanya, sai in sanya price is equals to, kun ga ya kama na sa abu naka to su no double quote saboda su dama haka yake. Sai in sanya misali ₦100, 200, 300, 400, 500, 600. Yauwa to kun ga na fita ko. To yanzu daga nan idan ina son in yi accessing ɗin shi, ina son in yi accessing ɗin wani price haka, sai in sa system dot out dot print line, sai in sanya price, sai in sanya index shima. Na sanya, in sanya index, sai ina son yin printing ɗin wannan 300. 300 na index ɗinta biyu ne saboda 100, 0, 200, 1, 300, 2. Kun ga zai kama bari in sa 2 mu gani 2. Kun ga bamu 300 ko? To haka zalika in na canza na sanya 0 yanzu kuma sai ya bani 100. Yauwa to kun ga gashi nan yanzu kuma ya bamu a 100. So wannan kenan a taƙaice in lambobi ne. Shi ma haka za ka iya mai kai mai irin yadda aka yi wancan looping ɗin. In ka ga dama in kana son ka yi looping kana iya ka yi sai ka ga price ɗin. For instance, bari muga, bari in copy wannan. For instance, bari in sa shi nan for I integer I names. To yanzu in sai in sa names yanzu nan wurin sai in sanya price dot length, cire wannan abu. Wannan ma in cire wannan comment ɗin. To kun ga yanzu okay names nan ma sai na canza tunda yanzu ya koma price. Price to. Kun gani 100, 200, 100 kaza. To kun gani wannan kenan for loop array kenan. Yanzu wannan shine ake ce ma array a taƙaice kenan. Sai akwai wani loop ɗin shi ma ƙarshe da ke da kwai wanda ake ce ma for each. Ana ce mai for each. Shi hanya ce mafi sauƙi da za ka iya yin iterating through arrays. Ana ce mai for each. Zuri ana yin shi in for each ake ce mai. For instance, yanzu ina da string ga nan mai sunayen nan ina son in yi, to akwai hanya mafi sauƙi instead ka yi amfani da for loop kana iya cewa ka yi amfani da for each ka yi haka. Shi yanda ake yin shi shine za ka sanya string, for instance string I, sai in sanya semicolon, sai in sanya colon I mean, sai in sanya names shine sunan array ɗina ko, sai in fita in yi bracket, sai in sanya for instance kawai system dot out dot print line, sai in sanya I ɗina, sai zo ita nake son in yi printing. Gashi na yi system dot out dot print line, kun gani? To yanzu shi ma wannan kamar for loop haka zai ma aiki.
Kun gani, Musa Abubakar. To wannan shi yafi mafi sauƙi in dai ga za ka yi looping through arrays item. In dai arrays item ne ka yi, to haka kawai za ka yi amfani da shi. In kana so ka yi iterating a array items using for each sai ka yi. Kun ga wannan ya fi sauƙi akan for loop. Sai dai kada ka manta nan wurin string idan ya kasance integers ne, haka nan wurin integer za ka sanya ba string ba. Wurin ka sanya string kana ma'ana wannan da yake da string ne shi gashi nan wurin daga nan data type ɗin shi. To wannan a taƙaice kenan, yau mun yi break and continue, keyword, array, for each, wanda in sha Allahu next class namu za mu je za mu samu exercise masu kyau muyi solving. Idan muka yi solving sai mu shiga method. Wanda method shine za mu fara shiga cikin bayani kan yadda ake yin OOP, ma'ana Object Oriented Programming, in sha Allahu Rabbi. Kada a manta da Allah a mana liking, a mana sharing, a mana subscription domin ƙarfafa mana gwiwa wurin kawo muku bidiyo. Ni ne naku Abdulaziz. Ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya bamu sa'ar rayuwa.